Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Jejin Kwankwamai, kashi na 13 na marubuciya Sadiya Sakna. Gudu suka fara yi zuwa inda ƙofar ta buɗe, ga iska ana yi ga kuma garin ya fara baƙiƙƙirin. Kowa nan abokin tafiyarsa ya kama suka fara tafiya saboda ƙarfin iskar da take mai da su baya. Haka suka ci gaba da tafiya ba tare da sun sare da ƙarar guguwar da suke ciki ba. Har Allah ya ba su iko suka kai ga kusan ƙofar suna dab da shigewa. Rirriƙe hannuwansu da suka yi ne suka rabu, inda aka bar su Zinariya da Inusa da kuma su Maryam a baya. Kamar dama iskar jira take kuwa ta riƙe su a baya suka kasa cimma abokan tafiyar tasu. Ihu suka fara yi da Sadiqa da kuma su Zinariya suna neman taimakon 'yan uwan nasu. Aminu ne ya kalli sauran, wato su Samir da sauran mazan. Ina ga ku ƙarasa ku fita da sauri, bai kamata mu bar su a baya mu tafi ba, suna buƙatar taimako. Kallonsa suke da alamar kar ya ce, amma ya saki hannunsu ya koma baya cikin ƙarfin hali. Ji ya kamar mutane suna biyo shi, yana juyawa ya kalli Abubakar ne da kuma Samir. Ni ne sanadiyyar fitowar Sadiqa daga gidansu har ta tsinci kanta a cikin wannan hali. Idan har na fita, yaudarar da na mata ba za ta taɓa barin zuciyata ba. Sannan kuma mai zance da mahaifiyarta wacce na salwantar mata da 'yarta. Uwa uba zaman da muka yi da ita a nan wajen na fahimci halayyarta da dama wanda bata nuna min da tana da su ba, sai dai ta yi min ƙarya. Amma yanzu na gane halayyarta gaba ɗaya. Ni ma haka, ni ne na lallami Maryam har ta yarda muka yi wannan fitowar bayan na san hakan bai dace ba. Don haka idan na bar ta a nan wajen ba zan yafe wa kaina ba. Har sun kama hanya za su koma suka ga su Nurul Aini ma sun biyo su, wanda ba su samu damar tambayar dalilin dawowar tasu ba suka koma da sauri saboda lokaci ya ƙure musu. Da ƙyar suka samu damar ganin su Maryam, shi ma da taimakon ihun da suke yi, wasu sun maƙale a jikin bishiya, wasu kuma suna ƙoƙarin isowa su Amanu. Kama hannu suka sake yi a karo na biyu, wannan karon kowa da ƙarfi ya riƙe ɗan uwansa tamkar rayuwarsa za ta ta'allaka ne a kan hannun. Nufar wajen suka ci gaba da yi suna kiran sunan Allah tare da fara sarewa a ransu. Ganin yadda ƙofar take dab da rufewa bai fi jinjiri ya wuce ba, nan suka yi ta hailala. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wayyo Atine, ina miki wasiya, Allah ya sa ta shiga cikin kunnenki, ki taimake ni ki riƙe min su Audile rumbun hatsina da kuma ki riƙe min shi amana, ni kam tawa ta ƙare ta zo ƙarshe. Kai Nurul Aini, kai ta rumbunka kake, ba ta aikin tsibbin da kake za ka nemi gafara ba ko? Ni dai gani gare ka, Allah ka yafe min matan da na fi a baya. A radin Allah ba zan sake ba, wayyo Allah. Kuka ya fara wiwi ga tashin hankali yana nufoshi, sauran suka ɗauka daga masu cewa ba za su sake zuwa yawon shashanci ba, da mai cewa ba za ta sake yin ƙarya ta bi saurayi ba, da mai cewa ita da gidan matan banza har abada. Bayan sun yi shiru suka ji kukan Inusa na gardawa wanda ba su taɓa ji ba. Yana wayyo ni Inusa ɗan Malam Murtala, Allah ka dube ni ka shaida na koma Inusa na, ba zan sake yin wani abu na mata ba. Ya Allah ka yafe min. Tun kafin ya rufe baki ƙofar ta rufe kafin su kai dab da wucewa ta cikinta. Gaba ɗaya komai na wajen ya yi duhu ƙirif. Ba sa ganin komai sai rufewar da idonsu ya yi bayan sun gama kallon hasken su na ƙarshe a duniya a ganinsu. Idi ne ya fara buɗe idonsa ya kalli hasken da ya mamaye samansa, sanyi ya ji a jikinsa tare da cewa alhamdulillah, Allah ya yafe min, Gashi ya kawo ni lambun aljanna, shi kenan ba ni ba ganin garinmu, na yi musu ban kwana. Kai me kake cewa? Zabura Idi yana ƙare wajen kallo, sai a sannan ya kula da sauran a kwance kamar masu bacci. Amanu, kai ma ka shigo wannan duniyar ne? Wace duniya? Kai dalla, ni bana tunanin wata duniya ce. Na fi tunanin ina ga mun fito ne. Ka kalli gefenmu mana ka gani. Yunkurawa suka yi suka tashi, kowa yana kallon gefensa. Hayaniyar da suke ne ta tashi sauran da suke kwance, wanda su ma suka jona da kallon wajen. To wannan kuma ina ne haka? Shin mun fita a cikin jejin ko kuma ba mu fita ba har yanzu muna ciki? Samir ne ya tambaya yana kalle-kallon wajen. Magana suka ji a bayansu ta wata ƙofar da bishiyoyi suka haɗa ta. Sai yanzu ma suka kula da ita da suka ga wannan tsohon mutumin a wajen. To alhamdulillah, kun fahimci abin da nake buƙata ku fahimta. Ina muku murna da fitar ku a cikin Shajarul Ifrit. Na san kun yi mamaki da kuka ga kun fita. Dama daga cikin jarabawarku ne. Komawa da kuka yi kuka nemo 'yan uwanku shine dalilin da ya saka kuka tsallake matakin ƙarshe, sannan kuma da gane kuskuren ku da kuka yi. Muna fatan ku kasance a haka har ƙarshen rayuwarku. Yana gama faɗa masa haka ya murmushi tare da ɓacewa ɓat tamkar bai taɓa bayyana ba. Murna suka fara da farin ciki, kowa yana ɗokin zuwa gida ganin 'yan uwansa. Amanu ne ya kalli Idi tare da nuna masa ƙofar da tsohon ya ɓace ta jikinta. Yanzu idan ba don su suka fito daga wajen ba, suka zama ganau ba jiyau ba, ba za su ce wannan wajen ya juya rayuwarsu sama da ƙasa ba. Tab, ai wannan ƙofar ba ni da fitowa daga garinmu ma idan na fita a nan wajen sai dai gawata za a kai wani wajen, a garinmu zan samu 'yar sana'a na riƙe matata. Ga dama bikin 'yata ma babba ya kai. Oh, ba za ka sake zuwa ciranin ba? A'a, ci damuna kai jimin mutum, kai ɗin fitowa za ka sake yi ne da kake min haka? Dariya duka suka saka, kowa yana tunanin yadda ya baro gida da yadda rayuwa ta yi da shi. Tafiya suka fara yi duk da har yanzu ba su yarda cewar sun bar jejin ba, sai da tantamar su ta share da suka jiyo muryar mutane a jeji. Rabansu da jin muryar mutane bayan tasu sai yau. Nufar wajen suka yi inda suka tsinci kansu a wani ƙauye da wasu irin mutane wanda ba san su ba a yankinsu na Hausawa ba. Hayaniyar muryarsu suka fara ji, sai a sannan suka kula ashe Fulanci suke yi, da alama irin ƙauyen cikin jejin nan ne. Ƙarasawa suka yi wajen suna rarraba ido, haka zalika ba su ji haushinsu ba da suka tsaya suna kallon su kamar sun ga dodanni. Su kansu sun san ba su da maraba da birurrukan jeji. Abubakar ne ya matsa ya musu magana, kasancewar shi mahaifiyarsa Bafulatana ce, to yana ɗan ji sama-sama. Da alama wanda yawa magana ya gane shi, don haka ya musu nuni da su biyo shi. Wata bukka ya nufa da shi wacce ta fi sauran bukkokin fasali. Shi kaɗai ya shiga, sai da daga baya ne ya fito ya musu iso suka shiga. Farin dattijo ne mai farin gemu ya musu murmushi, da alama bai firgita da ganin shigar tasu ba. Anya kuwa ba aljanin ba ne su ma, ko kawai so suke su rubta su? Idi ya faɗa a ransa. Don yanzu shi da mata da kuma dattijo baya fatan abin da zai sake haɗa shi da irinsu. A haka dai suka zauna, ya musu iso na abinci, sannan kuma ya buƙaci tambayar daga ina suke. Hakika da farko ya yi mamakin yadda suka tsinci kansu a wajen, sai dai babban mamakinsa shine yadda suka kuɓuta a wajen. Daga yanda ya yi mamaki sun san ya san wajen sosai. Kasa danne tasa tantamar suka su ma da tasa tantamar suka kasa suka tambaye shi ya san wajen, ya ce eh, hakika ina da labarin jejin, sai dai ban san yana da hanya ana da a nan ta wajenmu ba. Yanzu dai ku huta tukunna ku ci abinci, kuna yankin Gembu ne. Ko kuma kun ce min a yankin wajen Kaduna kuke.
Kun ga kuwa ba ƙaramar tazara ba ce ko? Sai dai babu komai. Akwai motar da za ta fita gobe da sassafe ta kaya, sai ku shiga ta sauke ku a can ɗin. Haka ya tashi ya bar su a wajen baki buɗe sun ma kasa cewa komai saboda mamaki. Lallai waɗannan aljanu sun yi walankeluwa da su ba kaɗan ba. Ba su ƙi ta tsohon ba suka nemi waje kowa ya kwanta suna jiran su ga mai gobe za ta zo musu da shi kuma yau kam sai baccin daɗi suka yi babu Kalisha a kusa da su. To fa sai sun rabu da su kowa zai ji daɗi sai an yi musu turare don cikin dare Maryam ta fara ihu tana kiran neman taimako. Shiru suka yi suna kallon yadda suke wuce abubuwa na amfani mutane da kuma mutanen. Suna ta zirga-zirgar su abin sai musu kamar sun yi shekara da shekaru ba su gani ba. Garin su Shehu Nurul Aini ne aka fara zuwa a kan hanyar inda za su wuce. Kallonsa duka suka yi ganin daman ya ce musu a nan zai sauka. Dukkaninsu kowa kallon abin ya yi kamar a mafarki. Wai yau su ne suka fita daga jejin da suke cire tsammanin fita daga cikinsa. Sai gashi Allah ya yi ikonsa a kansu. To uwa a gafarci juna da zaman taron da muka yi. Ni kam zan nufi cikin ƙauyenmu kuma yanzu. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Dukkaninsu murmushi suka yi masa tare da addu'ar fatan alkhairi da kuma zaman lafiya. Har ya zo fita ya kalli Damasu wanda shi ma ke ƙoƙarin fita daga motar. A kai kuma me za ka sauka ka yi a nan bayan ba iso dajin ƙare kukanka ba? Ya ce kai ji Malam Shehu da wani zance kuma na sake yi a me zan koma ne a wannan jejin da wannan ƙananan ƙwaron aljanin ni da na jure wahalar manya-manya na ga kuma abin da ya cece ni a gun manyan shine kiran mai sama. Ai ba ni da zaɓin da ya wuce na koma gari neman ilimin da zai fishe ni dukkanmu saura ma ina mana fatan ɗorewa bisa hanyar gaskiya. Amin suka amsa dukkaninsu cikin haɗin baki sauka suka yi suka tari mai mashin da zai shiga da su yayin da su kuma suka ƙara gaba su ma su Amanu a gaba za su sauka yayin da su Samir kuma da Sadiqa za a shiga da su cikin garin Kaduna. Sun isa cikin gari Shehu ya kalli Damasu tare da cewa to ni fa da dare ya yi nan gida zan shige. Kai ina za ka je? Idan ba ka da wajen zuwa ka zo mu je gidana kafin zuwa gobe. Na da zancen Shehun inda suka kama hanyar gidan nasa suna hira cikin mutunci tare da tuna abin da ya faru da su. Kasancewar yana da ɗaki a wajen zaure inda yake karɓar mutane sai kawai suka shiga suka kwanta ba tare da kowa ya san dawowarsu ba. Da safe murya Atine ce ta tashe su a bacci tana kiran ɗan Shehu wato Audili. Kai Audili kafin ka tafi aikin karuwan ɗan yanka mana baƙar kazan nan mana muyi miya. Wai amma inna kin san fa baba ya ce kar a ci ko ɗaya har sai ya dawo. Tsaki ta ce dalla yanka min ita nan idan ba za ku ci ba ni zan ci. Ubana ne to dan yana ubanku? Abu daga cewa zai yi kwana ɗaya zance ya tafi sati. Rike maganar ta yi ganin Nurul Aini a gabanta yana riƙe da kunkumi. Ba ubanki ba ne kam amma ai mijinki ne. Ina can aljanu za su kashe ni ina ta wahala da cewa ina ta kiran sunanki ina zan yi kewarki. Ashe ke kina nan za ki ƙare ni ki talauta ni ko ki cinye komai saboda ke garin boko. Shiru ta yi tana tura baki amma kuma bata ce komai ba da alama bata san yana wajen ba. Ƙarasawa inda take tare da sakin murmushi ya ce, Hakika yanzu na san na da gida, ban san na yi kewar halinki ba sai yanzu. Atine kenan matar Nurul Aini matuƙa raba. A kama kaji uku a yi farfesu tare muke da boka Damasu ko na ce Muntari don yanzu ya bar Damasu ya koma ga Allah. A kai mana zaure idan mun ci za mu wajen mai gari kuma ku ɗiba ke da yara ku ci kafin sannan.
Bari ya yi wanka. Shi ma a kai masa ruwa ya yi. Har ya gama maganar bakin Atine a sake yake, ba ta taɓa zaton da gaske yake ba. Mai gida, da gaske kake a yanka kaji kuma mu ma mu ci, ƙalau kuwa kake yau har da murmushi a cikin gida? Ƙalau nake Atine, Allah ne ya shirye mijinki ya gane gaskiya. Ki shirya zan saka ki a Islamiyya Asabar da Lahadi, su kuma yaran za su koma makaranta. Babu sauran zama haka, ni kuwa na ga amfanin ilimi ai. Daga haka Atine ta saushewa tare da shafawa da alama dai mafarki take. A wajen mai gari ma da ya ji labarin Damasu zai dawo cikin gari da zama. Kuma Nurul Aini ya bar tsubbu, sai dai abin da ya ba su mamaki duk tambayar da suka yi musu cewa kawai su gai shiriya ce daga Allah. Don sun san babu wanda zai yarda da su sai su da suka ga zahiri, kuma duk wanda suka faɗa wa ma za a ce tatsuniya ce. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke ta ci gaban wannan labari. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.